Da zan yi magana a kansa shine cewa Allah Ubangiji ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama da jama'arsa akan cewa su tsaida addini kuma kada su rarraba a cikin addini. A cikin musulunci muna da hanya biyu wajen wato bambancin ra'ayi ko kuma bambance-bambance na ra'ayi. Akwai abin da musulunci ya tabbatar ba makawa sai an yi, wato shine bambancin ra'ayi daga wani mutum zuwa wani mutum. Akwai abu guda kuma musulunci ya hana, shine rarrabuwa. Abin da aka ba da izini ko kuma an tabbatar zai yiwu ya auku tsakanin musulmi da musulmi shine bambancin ra'ayi. Ubangiji yana cewa la yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Bambanci cikin irin waɗannan lamura tsakanin magabata da na waɗanda suka zo bayan su, tsakanin waɗanda sun yi zamani ɗaya, tsakanin waɗanda addini guda ya haɗa su, bambancin fahimta yakan faru. Misali, akwai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da umarni. Umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuwa daidai lokacin yakan ɗauki fuska biyu. Na ɗaya, abin da ya shafi lahira, muddin baka bi wannan umarni ba to ba addini. Na biyu kuma doka ne a zamanin sa, da shi ne shugaban jama'a, shugaban duniya duk gaba ɗaya. Duk abin da ya furuci da shi ya zama doka, kamar yadda gwamnati takan fidda dikiri nata ko kuma wani doka nata, ko kuma har ma dai local government ma yana da nata irin abin nan doka kamar bailo da sauransu. To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce masahabansa la yusalliyanna ahadun minkum al-asr illa fi Bani Quraiza. Bayan Jibril ya zo ce masa har kun daure damara, ai mu ba mu daure dan ban kunce ba. Manzo Allah ya ba da umarni lalle sai a gama da Yahudawa bayan wani yaki. Manzo Allah ya ce wa sahabai kada wani ku, bayan an yi sallah azhar, ya ce kada wani ku yi sallar la'asar sai a anguwan Banu Quraiza ko kuma a garin Banu Quraiza. Banu Quraiza ɗaya daga cikin kabilun Yahudawa waɗanda suke Madina, suna da yarjejeniya na zaman lafiya da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, amma sun karya wannan yarjejeniya. Su ne kamar Banu Qainuqa'a da Banu Nadir da Banu Quraiza. Sahabai da suka tashi zuwa wurin sai la'asar ta yi musu a hanya. Wasu suka ce manzon Allah ya ce ba za mu yi sallah a nan ba, ba za mu yi sallah ko ina ba sai dai angon waɗannan mutane. Wasu kuma suka ce ai bai ce haka ba, ba zai yiwu mu bar sallah lokacin da ya yi ta wuce ba, ba haka ne nufinsa ba, nufin shi mu yi gaggawa mu tafi ne, bari mu yi sallah mu ci gaba da tafiya. Sai suka rabu kashi biyu. Kaga ra'ayi ya bambanta tsakanin musulmi da musulmi, tsakanin sahabin annabi da sahabin annabi. Rabin su sun yi sallah a hanya inda abin ya same su, rabi kuma suka ci gaba da umarnin sun yi sai da suka kai anguwan bayan ma lokacin la'asar din ya wuce, suka yi can sannan sun yi la'asar. Wayannan jama'a guda biyu ba ɗaya a cikinsu wanda ya tuhumi ɗan uwansa da rashin biyayya ga annabi ko kuma rashin kula da ayyukan addini. Kowannensu yana riƙe da darajar ɗan uwansa har suka sadu da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama suka bashi labari. Da suka bashi labari ya tabbatar da kowanne a cikinsu, bai ce ma waɗanda sun yi sallah kafin su isa wancan anguwa ba kun karya magana da na gaya muku ba, bai ce ma waɗancan kuma kun yi kuskure kun jinkirta sallar la'asar wanda idan ta wuce mutum daidai yake wajen hasara da mutumin da ya rasa dukiyarsa da iyalansa da 'ya'yansa da dukkan danginsa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa wani hadisi wanda yana cikin Bukhari, mutumin da sallar la'asar ta wuce shi to duk aikinsa ya rushe.
Allahu akbar.
Wannan mun sani an faɗa ne saboda girmama lamarin la'asar ne, ko ma ayyukanka ba su rushe ba, to lalle hasarar da za a goge ta ko kuma za a goda ta da rasa duk wato ayyukanka ko abin da ka samu na imani a wannan hasara ta yi girma. Saboda haka ka gani manzo Allah bai ce ma kowanne kun yi kuskure ba, yake to kun yi daidai. Waɗannan sun kula da umarnin Allah na a yi sallah, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, suka yi aiki da wannan, bai ce musu kun yi laifi ba. Waɗancan kuma Sun yi aiki da wa ati'u Allah wa ati'u Rasul, istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Dukansu sun yi aiki da abin da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Bambancin ra'ayi irin wannan yakan faru tsakanin musulmi da musulmi. Saboda haka idan ka kware cikin mazhabobin limamai guda huɗu ɗin nan, za ka iske bambance-bambance wajen fassarar ayoyi ko fassarar hadisai da yawa a tsakaninsu, amma ba ɗaya wanda zai buɗe baki cewa ne ɗin nan kafiri ne a cikinsu. To, amma abin da ba a so shine rarrabuwa. Ubangiji yana ce, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Anan ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah mutuƙa. Tsoron Allah mutuƙa dai shine ka bi shi ba tare da saɓawa ba, ka ambace shi ba tare da mantuwa ba, haka kuma ka gode masa ba tare da butulci ba. Ka zama kullum kana cikin shirinka na cewa kai bawa ne na Allah, za ka yi mishi bauta cikin duk halin da kake ciki, a duk yanayin da kake ciki. Sa'an nan Ubangiji ya cika wannan wasiki da cewa wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku yarda ku mutu face akan musulunci. Ma'ana kullum ka kasance kai musulmi ne, cikin daɗi kai musulmi ne, cikin ɗaci kai musulmi ne, cikin ni'ima kai musulmi ne, cikin masifa kai musulmi ne, cikin haƙuri kai musulmi ne, cikin ni'ima wadda za ta faranta maka rai ka ji daɗi kai musulmi ne. Ba abin da zai shiga tsakaninka da Ubangijinka. Sannan Ubangiji ya ci gaba da cewa wa tasimu bi hablillah jami'an, ku riƙi igiyar Allah dukan ku gabaki ɗaya, wala tafarraqu, kada ku yarda ku rarraba. To rarrabon da Allah Ubangiji ya hana a nan shine rarrabuwar da za ta saba ma igiyar Allah da yake mana mu riƙe shi. Menene igiyar Allah? Igiyar Allah alkawarin shi wanda ka ɗauka lokacin da kace la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wannan kalma ta ƙunshi aikinka da musulunci gaba ɗaya, aikinka da alkur'ani gaba ɗaya, aikinka da shari'ar musulunci gaba ɗaya. Wannan kalma ta ƙunshi wannan duka. A ciki kace baka da Ubangiji sai Allah. A ciki kace baka da abun bautawa da gaskiya sai Allah. A ciki kace baka da madogara sai Allah. A ciki kace baka da wanda zai tsara maka hukunci na halacci da haramcin abubuwa sai Allah. To ashe kai musulmi ka ɗau alkawari cewa kullum kai musulmi ne, kuma duk musulmi duk inda yake ɗan uwanka ne. Abin da zai raba ka da wannan shine barin wato wannan ka'ida. Abin da zai raba ka da wannan shine ka shiga wata hanyar da za ka ga cewa ƴan uwanka musulmi ɗin nan ba ƴan uwanka ba ne, ƴan uwanka musulmi ɗin nan ba musulmi ba ne. Kai ba za ka fi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama sanin addini ba. Me ya ce dangane da musulmi? Yace man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala dhabihatana fadhalika almuslim alladhi lahu zimmatu Allah wa zimmatu rasulih fala tukfiru Allah fi zimmatihi. Duk mutumin da ya fuskanci alƙiblar mu, ya yi sallah daidai alƙiblar musulmi, wato daidai Ka'aba, ya fuskanci Ka'aba cikin sallar mu, sannan kuma ya ci, ya yi sallah irin tamu, ya fuskanci alƙiblar, sannan kuma ya ci yankanmu. Wannan shine musulmi wanda da kwai alkawarin Allah tare da shi. Kada ku karya fa alkawarin Allah. Saboda haka ɗan uwa musulmi, babban abin da nake so in bayyana muku a nan shine duniyarmu yanzu tana cike da fitinu iri-iri, kuma muna zaune muna jira ko Mahadi ya bayyana sannan lamarin ya gyaru, ko kuma wasu ne su yi mana gyara. Ba zai yiwu ba, mu da kanmu ya kamata mu tashi mu yi gyara. Kuma hakika da yawa mutane saboda yawan abin da suke ji dangane da ɗariƙa ko dangane da wani abu, sun ɗauka kamar ɗariƙa wani addini ne, addini kuma wani abu ne daban. Ina son tabbatar muku abin ko kaɗan ba haka ba ne. Musulunci da kama wannan bushiyar nan da take gabanmu, nim ɗin nan. Nim ɗin nan tana da rassa.
Tana da kuma ganye, rassan kuma akwai manya, akwai ƙanana. Cikinsu akwai abin da idan an yanke watakila ita bishiyan kanta za ta ji ciwo. Ciki kuma akwai wani in ya faɗi ma ba za a ji labarinsa ba. Duka to aikin musulunci duk haka take. Ɗariƙa tana daga cikin abubuwa da shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aikata. Bari in ga muku. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama Allah ya aiko shi da Alƙur'ani, ya zo da shi kuma ya bashi isasshen lokaci saboda ya koya mana wannan Alƙur'ani. Yana karanta mana Alƙur'ani idan ya sauka, yana fassara mana shi. In dare ya yi ko wani lokaci ya yi, sai ya tashi kuma ya yi mana, wato ya koya mana yadda za mu tabbaka shi, yadda za mu yi shi, za mu aikata shi. Saboda haka musulmi a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna karɓar hukuncin shari'a daga wurin annabi, suna karɓar karatu wurin annabi, suna karɓar aƙida daga wurin annabi, suna karɓar duk abin da za su karɓa na ayyuka na kamar yaƙi a wurin annabi. Shi ne alƙali, shi ne limami, shi ne malami, shi ne makarancin Ƙur'ani, shi ne kuma shugaban mayaka, shi ne komai da komai. Sannan kuma bayan farillu, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya taɓa yin sallah har kafafun shi sun kumbura, kamar yadda dai kun sani, saboda ya gode wa Allah ubangijinsa. Haka kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a rayuwarsa ba a taɓa samun shi baya ambaton Allah ba. Da ya bar duniya ya koma wurin ubangijinsa, ayyukansa sun yawa. Mutum ɗaya ba zai iya ɗauke su ba. Mutum ɗaya bai kai ya ɗauki waɗannan ayyuka ba. Shi yasa aka samu makaranta waɗanda suka karɓi Ƙur'ani daga gare shi kuma sun dukufa kan karatun Ƙur'ani, kuma wannan aiki ya ishe su aiki har sun bar duniya. Wasu kuma sun ɗauki makaranta suna koya wa mutane bayani, suna koya musu hukuncin da ya zo cikin Alƙur'ani wanda ya shafi har hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wato sun dukufa kan bayyana wa mutane hukuncin shari'a, abin da ya zama halal, abin da ya zama haram, abin da ya zama wajibi, abin da ya zama wato mustahabbi, da abin da aka ce masa mubah, da dai sauran abubuwa waɗanda shi ita shari'a ta kunsa. Domin shari'ar musulunci shiri ne wanda ya haɗa duniya da lahira, ya haɗa mulki, ya haɗa addini, ya haɗa ibada, ya haɗa komai da komai. To wayannan sashe waɗanda sun dukufa akan ilimi kurum muna ce musu fuqaha'u, aikinsu su fahimci hukuncin shari'a wani yanki ne na aikin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wasu suka dukufa akan ayoyi na Qur'ani da hadisai na manzon Allah waɗanda sun zo kan aqida, kan sanin zatin Allah, kan sanin sunayen Allah, kan sanin ayyuka irin na Allah, kan sanin abin da yake wajibi ne ga Allah, kan sanin abin da yake mustahili ne ya kamata a kore shi daga Allah. Waɗannan sun ƙara da abin da ya zo game da annabawan Allah na haƙƙinsu. To, waɗannan ana ce musu malaman tauhidi. Sun kuma wannan aiki da suka ɗauka sashe ne ƙarami daga cikin ayyukan annabi, amma ya ishe su aiki har su kabar duniya. Muka zo na uku, wasu sun koma akan sanin yadda za a fassara harshe, wato Alƙur'ani ɗin nan. Ba ka iya fassara Ƙur'ani sai ka san wato harshen Larabci. Sanin da za ta ƙunshi nahawu da tasrifi, za ta ƙunshi sanin mufradatul lugha, za ta ƙunshi kuma sanin garibi na lugha, za ta ƙunshi musta'mal na alfaz da muhmal nasu duka. Wato sani ne wanda yake ya ta shiga cikin kowane irin lungu na sanin harshen Larabci. Su waɗannan ana ce musu ulama'ul adab al-arabi. Su kuma kaga sun ɗauki ne wani abu kankani wanda da yake sahaban annabi da shi dukansu Larabawa ne, wannan abu a zamaninsa bai ɗauki wani wahala ba don kowa ya san shi, amma bayansa ya zama aiki ne. Waɗanda suka riƙi wannan aiki har suka bar duniya ba su gama wannan reshe wato na wannan abin da muke ce masa musulunci ba. Sai aka zo akan wato addu'o'i da irin abubuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana hajji, yana jihadi, yana foro da abin da Allah ya ce a yi, yana hani daga abin da Allah ya ce kar a yi. An fore mu mu bi shi.
Ya rayu yana wa'annan abubuwa, amma duk lokacin da aka same shi yana ambaton Allah, duk inda aka same shi yana istighfari, duk inda aka same shi yana la ilaha illallah, duk inda aka same shi yana ce Allahu akbar, duk inda aka same shi yana ce subhanallah, yana ce alhamdulillah. Rayuwar shi duk ta ƙunshi wannan. Har ma sahabansa suna cewa kunna na'uddu li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fil majlis al-wahid astaghfirullah mi'a marra. Wani lokaci yana cewa innahu la yughanu ala qalbi fa astaghfirullah 70 marra. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a matsayinsa na shugaban jama'a, wato shugaban ƙasa kenan, ko da shike a lokacin shugaba ne na duniya duk gaba ɗaya. Amma duk da haka ka gani wannan bai hana shi in zai motsi cikin majalisinsa, cikin majalisarsa ya ce astaghfirullah. Wato bai rabu da ubudiyya ga Allah Ubangiji ba lamhata zar. Wato duk girman da mutane suke bashi bai shamake shi ko ya shiga tsakanin shi da bautansa ga Allah Ubangijinsa ba. Bai manta da bukatarsa wurin Ubangiji ba. Bai manta da cewa shi fa kullum fakiri ne zuwa ga Allah Ubangiji, kamar yadda Ubangiji ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ya ku mutane, ku ne mabukata zuwa wurin Allah ko kuma mabukata ga Allah wurin Allah. To Allah shine mawadaci, abun godewa kansa da kansa, kuma wanda ya cancanci godiya saboda kamala da sifofin kamala waɗanda suka tattaru a gazatinsa. To, ka gani wasu malamai kamar yadda muka ce waɗannan sun dukufa akan Qur'ani, waɗannan sun dukufa akan hukunce-hukunce na shari'a, waɗannan akan adab, waɗannan akan tafsiri. An samu wasu kuma sun dukufa akan waɗannan addu'o'i da shi manzon Allah yana yi. Waɗannan addu'o'i in ka duba Bukhari akwai babinsu, in ka duba Muslim akwai babinsu, in ka duba Muwatta akwai babinsu, in ka duba Abu Dawuda da Nasa'i da Tirmizi da Ibn Majah akwai babinsu. Kai har ma an samu wasu malaman hadisi waɗanda sun keɓanta da rubuta littattafai na musamman na bayyana irin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a lokacin yini da kuma lokacin dare. Shine kitab Amalul Yawm wal Laila li Ibn Sunni da kitabu Amalul Yawm wal Laila lil Imam An-Nasa'i da makamantansu, da kuma kitabul Azkar lil Imam An-Nawawi. To kun gani ba za a ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi waɗannan farillu shi kenan ya kwanta ya bacci ba. Ba haka ba ne. Sahaban sama ba haka rayuwarsu take ba. Saboda haka zukata da gidaje da mutane a lokacin duka sun rayu da Ubangiji da haskensa. Sun rayu da ambaton Allah, sun rayu da godewa Allah a duk halin da suke ciki, suna tabbatar ma Ubangiji cewa su bayinsa ne. To saboda haka a cikin waɗanda suka zama malamai ne na fiqh an samu kamar su Malik, Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad ibn Hanbal, ciki har da su Dawud al-Zahiri da makamantansu. Kaga idan an ce maka Maliki ba ana nufin cewa kana bautawa Malik ba. Idan an ce kai Shafi'i ba ana nufin kana bauta Shafi'i ba. A'a, ka gane addini kamar ganewarsa, ka fahimci addini yadda shi ya fahimce shi, kuma ka fifita fahimtarsa akan fahimtar wani malami daban. Kuma wannan fahimta akan abin da ba makawa sai an fahimce shi haka, ba wani tushe ba ne. Misali, ƙaramin misali, kullum ina ba da misali da shi, bari in gaya maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Wato mai saye da sayarwa, mutum biyu masu cinikayya, ɗayansu yana sai da abu, ɗayan kuma mai saya. Manzo Allah ya ce kowannensu yana da haƙƙi ko kuma yana da zaɓin warware wannan ciniki muddin ba su rabu ba, muddin ba su rabu ba. To Imam Shafi'i a nan ya ce idan ka sayi abu wanda ka saya abunsa yana nan wurinka ba ku rabu ba da jiki, to wannan ciniki fa har yanzu ba ta tabbata ba, yana iya warwarewa, kana iya warwarewa. Malik ya ce a'a, in haka ne ai an sa mutane kunci. Allah ko yana ce yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Kaddara na je na shiga inda ana sai da abinci, na sayi abinci, mai abincin ne zai fita sannan zan ci abinci na, ko kuma ni ne zan fita in ci a titi? Ai dole sai abun nan, wannan rarrabon da magana ne. Muddin na ce masa ka sayar mini, ya ce mini na sayar maka, nake na yarda, na bashi kuɗin shi, shikenan cinikin ya kullu. Tun da mun bar wannan batun zancen ciniki mun shiga wani zance daban, to mun rarraba kenan. To kaga bambanci tsakanin fahimtar shi Imam Shafi'i Da fahimtar shi Imam Malik abu ne kankani amma harshen Larabci ne kawo, amma kowannensu ya yarda cewa ciniki akwai haƙƙin zaɓi a ciki muddin ba kai ga wannan iyaka ba. To, kamar yadda dai muka ce, limaman nan guda huɗu na hukunce-hukunce na shari'a kowanne limami ne. Na, to, wayannan limamai kamar Shehu Abdulkadir, Shehu Tijjani, Sheikh Shazili da makamantansu, to su kuma haƙiƙa sun ɗau irin abin da suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi. Garin yi sukan kai wasu martabobin da mutum ba zai iya gane ba. Misali dai, idan mutum yanzu ya zo an buɗe masa jirgin sama ya gani. Dan adam ne, ba mala'ika ne ke yana tuƙinta ba. Dan adam ne ke tuƙi. Amma aka buɗe wa mutum ya ga waɗannan abubuwa da suke ciki iri-iri. Ai zai ce a wannan ya fi hankalin mutum, ya fi ƙarfin mutum, waɗannan ƙarafe yaushe za a gane su, balle ma ɗauki mutane a garaje da su a je a yi wani abu. To amma ka gani masanin abun ba mamaki a ciki. Mutumin da zai ce maka ai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya rasu, tun da ya rasu ba zai sadu da kowa ba, ya yi hukunci ga akan Allah da hukuncin kansa ne, kamar yadda shi ba zai iya yin wani abu ba, ya ɗau Allah ma ba zai iya yi ba. Alhali ko ba haka ba ne. Manzo Allah ya sadu da waɗanda suka riga shi mutuwa da shekaru dubbai, sai dai mutum bai yi imani da Allah ba, bai yi imani da ikon Allah ba. Lokacin da manzo Allah ya zo Baitul Maqdis a Isra'i, ya sadu da suwa? Ya sadu da su Adam, ya sadu da su Ibrahim, ya sadu da su Musa, ya sadu da Harun, ya sadu da Yusuf, ya sadu da su Idris, ya sadu da dukkan annabawa da manzanni lokacin da ya shiga Baitul Maqdis. Ya faru ko bai faru ba? To shin za a ce gaskiya ne za a ce ko za a ce ƙarya ne? Sallan da fa muna riƙe da ita ɗin mata auku, kuma waɗanda sun mutu ɗin sun sa baki a cikinta, cikin lamarinta, kamar abin da ya gudana tsakanin Musa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, babban abin da muke so da ku shine a nutsu a fahimci musulunci yadda ya kamata. Babban abu da yake cikin musulunci shine haɗin kai. Wayannan bambace-bambace ba za su kai mu ko ina ba. Saboda haka ina son tabbatar muku, kamar yadda aka samu limamai wajen ilimin fiqhu, an samu limamai wajen ilimin tauhidi kamar al-Ash'ari da Maturidi, aka samu kuma limamai a wajen azkaru da addu'o'i da abubuwa da ake ce musu ɗariƙo. Kuma manzon Allah ya bayyana a fili menene addini. Addini a wurin Allah da manzonsa abu uku ne sun haɗu sun zama ɗaya: Islam da iman da ihsan. Menene Islam? Shari'a. Menene iman? Aqida. Menene ihsan? Shine wannan abin da kake ce masa ɗariƙa, ko kana ce masa ikhlasi, ko kana ce masa zuhudu, ko kana ce masa tasawufu, duk da ya haɗu a nan. Ƙarshen sa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa Umar: atadri man as-sa'ilu ya Umar? Qala: Allah wa rasuluhu a'lam. Qal: fa innahu Jibrilu ja'akum liyu'allimakum dinakum, ja'akum yu'allimakum dinakum. Wanda ya zo ya yi tambaye-tambayen nan, Jibril ne ya zo ya koya muku addinin wanda aka aiko ni da shi. Dan ka ce a zan riƙi Islam kurun, ba ruwana da imani da ihsani, to ka riƙi ɗaya ne cikin uku. In ka ce a zan riƙi Islam da ihsan ba da iman, ba na so ihsan, ka riƙi biyu cikin uku. In ka ce zan riƙe su duka, ka cika imaninka duk gaba ɗaya. Kuma imaninka baya inganta sai ka riƙi abin da aka ce masa addini. Lokacin da Ubangiji na ce: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, ya wato ya shafi waɗannan abubuwa guda uku duka: Islam, iman, ihsan, duk sun shiga a ciki. Saboda haka ina fata Allah Ubangiji zai ƙara mana fahimta. To babban abin da nake so in gaya muku shine Annahda ƙungiya ce wanda an kafa ta musamman saboda haɗa kan jama'ar musulmi gaba ɗaya. Kamar yadda wasu 'yan uwa su yi magana, Annahda tana da rassa daban-daban a ƙasashe da dama. Yawancin ƙasashen duniya muna da rassa. Yanzu ne aiki ya koma gida, kuma za mu ga ƙwazon 'yan Najeriya wajen tabbatar da addinin musulunci da ƙarfafa shi da kuma haɗin kan jama'ar musulmi. Babban abin da muke so ku gane, ƙasa, kowane irin ƙasa da kwai sasannin mutane daban-daban. Akwai sarakuna, akwai malamai waɗanda suna karantar da ilimi, akwai malamai waɗanda Allah ba su ƙwazon yin wa'azi, su yawo daga wuri zuwa wuri suna faɗakar da al'umma, su ne masu wa'azi.
Akwai kuma matasa masu himma da ƙwazo na yi wa addinin musulunci hidima. Akwai kuma waɗanda Allah ya ba su arziki a cikin jama'ar musulmi. Wayannan sasanni guda biyar ko huɗu da na ambata yanzu, akwai su cikin ma'aikatan gwamnati, akwai su a cikin manoma, akwai su cikin kowane irin sashe na al'umma. Muddin ba su haɗa kansu wuri ɗaya suka girmama zaman lafiya da kwanciyar hankali, suka girmama darajar musulunci da musulmi ba, to ba wani cin gaba da za a samu na addini. Saboda haka waɗannan mutane dole su sasanta abin da yake tsakaninsu, su gyara abin da yake tsakaninsu. Kuma ina tabbatar muku, duk mutumin da yake raba kan musulmi, ka bincika, to dasa shi aka yi. Allah ya kiyashe mu daga sharrin da sai da she na makiya addini, abokan gaban Allah, gaba da Allah da annabinsa da kuma addininsa. Babban abin da nake son gaya muku a taƙaice, zan ba dama ga shi sakatare na shi ƙungiya ya yi ɗan bayani kaɗan, sai mu ga ofis kuma mu rufe wannan abu. Kuma mun ɗau muku alkawari za mu zo mu yi majalisi wanda zai ɗauki lokacinmu duka a wannan gari kuma cikin kwanciyar hankali. A babban abin da nake son gaya muku, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ruwaito wani hadisi wanda yake zan karanta shi yanzu. Wannan hadisi a ciki da kwai bayani na yadda za a kai ga nasara a cikin harkar wanke zuciya ko kuma tsarkake ruhi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, Allah Ubangiji ya ce, man adali waliyan faqad azantu bil harb. To nan a fili ya nuna maka cewa yana da masoya, yana da makiya. Farko dai abin da ake nema gare ka, ka haɗa kanka da masoyansa. Don haka yake maka, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin wannan hadisi yana bayani abin da Ubangiji ya faɗa: duk wanda ya kulla gaba da wani masoyina, wani waliyina, wani mumini, wani wanda na ɗaukaka shi da takawa cikin bayina, to na ba shi labari cewa ina masa yaƙi ko kuma ina yaƙarsa. Yaƙi da Allah abu ne wanda ke yafi girman, ba za ka iya ka kwatanta shi a wannan ba. Duk mutumin da kana gani yana faɗi cikin wato sharri na wato na tozarta bayin Allah, to in ka bincika za ka iske imani bai cika ba, za ka iske kuma rayuwa kullum ba daɗi, za ka iske kuma kullum wato son addini yana fita daga ruhi har a kai ga abin da ake ce masa aljafafun ruhi gaba ɗaya, a samu fari irin na rai. Wannan zai kai mutum ga ya mutu a bisa abin da Allah baya so, wato ƙarshe sai zama bai da kyau. Yaƙi na Ubangiji ga mutum ba wai kurum ya kawo ma hasara cikin dukiyoyinka ba, a'a, abubuwa iri-iri suna faruwa a rayuwa, kuma duk inda aka dukufa akan yin irin waɗannan abubuwa za a gamu da bala'i iri-iri. Allah ya kiyashe mu. Najeriya ƙasa ce ta addini, ta salihai, amma kun gani dai bala'i iri-iri da muke shiga a ciki, to Allah ya kiyashe mu. Na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana ce, man adali waliyan faqad azantu bil harb wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Shine abu na biyu. Bawana bai nemi kusanci zuwa gare ni ba da wani abu wanda ya fi abin da na faranta a kansa. Ma'ana bayan ka haɗa kanka da salihai, to ka ida farillu duk abin da Allah ya faranta a kanka ka aikata shi. In ka tsaya nan ma, wannan ma zai ishe ka. Amma in kana so darajar ka ta ɗaukaka, sai ka ƙara. Shine manzo Allah yana cewa, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba. Nace in ka tsaya kan na farkon ma ya ishe ka din. Dalili, Mu'az da ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce masa, ya manzon Allah, ka nuna min wani abu in na yi shi zan shiga aljanna, ka nuna min abin da in na aikata shi zan shiga aljanna, wato zai sa ni aljanna kuma ya nisantar da ni ga wuta. Yace, laqad sa'alta an azimin wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allahu alaihi. Ka tambayi wani abu mai girma, amma kuma ga wanda Allah ya sauwaƙe masa mai sauƙi ne. Yace masa, an ta'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa tuqimu as-salata wa tuti az-zakata Wa tasumu Ramadan wa tahujju albayta in istata'ta ilayhi sabila. Wayannan biyar in kayi su, aljannan da ka nema zaka shiga. Sai ya ce masa, to amma bari in ƙara maka, ashe da kwai wani abu wanda yake bakin aljanna, akwai wasu darajoji da ake nema. Masu riƙe ɗariƙa da masu riƙe abin nan wurdai da menene suna neman wannan abin da yake ya ɗara wato shiga aljanna kurum ɗin ba. Domin duk musulmin da ya yi waɗannan abubuwa guda biyar, in ya mutu a kansa zai shiga aljannan nan ba shakka a ciki. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake masa, ala adulluka ala abwabil khair, da yake masa as-sawmu junnatun was-sadaqatu tudfi'u al-khati'ata kama yudfi'u al-ma'u an-nara wa salatu ar-rajuli bil-layl. Anan ثم تلا رسول الله صلى الله عليه وسلم قول الله تعالى: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا مما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. To, ka gani, ashe idan an ce wane ya shiga wata ɗariƙa, an ce masa zai shiga aljanna, wani abu ne babba abun wanda bai san hukuncin Allah ba. To ai manzo Allah ya ce in kayi tauhidi, kayi sallah, kayi azumi, kayi zakka, kayi haji, to zaka shiga aljanna. Amma da kwai wasu ƙofofi na alheri waɗanda za a baka bayan wannan, shine kayi sadaka, wato as-sawmu junnatun, azumi abinda ake ce masa garkuwa ne, wanda garkuwa daga mai, daga makamin shaitan. Don kayi azumi, ƙofofin shaitan duk an toshe. Sannan kuma a ci gaba da abubuwan nan har zuwa wato ƙarshen su. Babban abin da nake so a nan na hadisin da ya faɗa cewa idan ka riƙi nafilfili, kana nafilfili na alheri har ka samu soyayyan Allah Ubangiji maɗaukakin sarki. In ka samu soyayyan Allah ko duk bukatunka sun biya na duniya da lahira, karamomi za su bayyana a gare ka. To sannan ɗan uwa musulmi, mun kwatanta musulunci da wannan bishiya. Babban abin da muke so ku gane, kar mu zo mu ce a ni zan kare ɗariƙa kurum, ba ruwana da musulunci. Ai ba haka ake yi ba. To ina matsayinka in dai baka kula da musulunci? Ko kuma zan kula da musulunci amma ba ruwa na ɗariƙa, ai ba ruwanka da ihsani, wato ba abun nan, ba ruwanka da one third na wannan addini da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi. Shin haka ake yi? Saboda haka babban abin da muke so na farko, shi'ar na Nahada shine a yi karatu, a samu isasshen ilimi, kuma a fahimci ilimi ba tare da nufin jayayya da mutane ko kuma tada hankali ko kuma wani abu nan ba. A'a, a fahimci addini yadda ya kamata, a fahimce shi cikin kwanciyar hankali. Kar ka manta musulmi ɗan uwanka ne duk inda ka same shi, kuma kar ka manta musulmin da yana China, in wani wata masifa ta same shi, in ranka bai ɓaci ba, to ka zama kai ɗin nan ka rasa wata babbar martaba a cikin wannan addini. Saboda haka duk musulmi duk inda suke abu ɗaya ne. Don haka a cikin hadisi yana cewa man lam yahtamma bi amri muslimin falaysa minhum. Don mutumin da bai wato bai damu da abin da ya shafi musulmi ba, to baya cikin su. Allah sanya mu cikin musulmi. Annaba babban abin da take yi, tana so ta haɗa waɗannan sasanni waɗanda su ne shika-shikan tarayya, ta haɗa su wuri guda. Tana so ta haɗa ƙarfi da duk mai ce la ilaha illallah kuma ya yarda da sunna, ya yarda da tafarkin gaskiya, a haɗu a taimaki juna kan abin da muka yi gamuwa a kai, kuma na karɓi hanzarinka, ka karɓi hanzarina kan abin da muka yi saɓani a ciki. Mu yi bincike, mu ga abun cikin lami lafiya, cikin hankali, har mu gyara shi. Babu ɗaya bayan Annabi Muhammadu da zai zama annabi. Kowa ma'aikaci ne cikin wannan addini, gwargwadon kyautatawarka da fahimtarka ɗaukakanka a cikin wannan addini. Kuma kada mu manta da cewa giba da annamimanci, giba ka ambaci ɗan uwanka musulmi baya nan da abin da ran shi baya so idan yana nan, ko ma abin yana jikinsa, abin da aka ga maka nasiha, ka je ka same shi ka ce abu kaza da kake ba mai kyau ba, amma ba ka zauna baya nan kana ta ɓata shi ba. To annamimanci kuma ka ɗauki fitina gulma daga wuri ka kai wani wuri. Kaga wannan ko kana karatu ne kana faɗa sunansa giba ne, kana fassara Qur'ani kana yi ma sunansa giba ne.
To kai bawan Allah, duk inda aka karanta Qur'ani mala'iku duk za su halarta. Ka zo kana karatun Qur'ani kana giba, kana annamimanci saboda mala'iku su zama shaidu akan ka gobe a lahira. Wace irin hasara ka yi? Sannan kuma a duk gidajen mutane baka samu inda za ka yi saba wa Allah ba sai a masallaci. Sai ka shiga masallaci kana ta faɗin abin da zai tayar ma musulmi hankali, ka ce kana ibada. Haka ake yi? Saboda haka ‘yan uwa musulmi, babban abin da nake so in gaya muku, Annahda ƙungiya ce ta dukkan musulmi, kuma kanta a haɗe tuntuni da dukkan ƙungiyoyi na musulmi masu aiki daidai da abin da kitabullahi da sunnatu rasuli suka faɗa. Ba ma gaba da kowa, duk mai la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah muna tare da shi. Iyaka idan ya yi kuskure mu yi mishi gyara cikin ruwan sanyi, in mun yi kuskure ya yi mana gyara cikin ruwan sanyi. Haka muke yi kuma an samu nasara ƙwarai. Ba za ku gane yadda aka yi nasara ba sai idan an samu kaset kaset ɗin da labarai waɗanda aka yi na ƙasashen waje aka duba su, a lokacin za a gane lalle irin ayyukan da aka yi sun yi samara kuma sun yi natija. A nan Sudan, Yaman, Chadi, Pakistan, kai da yawa daga ƙasashen Laraba, Libya, Masar, Syria, Jordan, Lebanon, duk muna da alhamdulillah yan uwa masu bin wannan ka'ida kuma su yi nasara inda suke. Muna fata mu kuma za mu yi nasara a cikin abin da muke ciki. Allah ya sa mu dace.